Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 63 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar Gwaggo murmushi ta ce, ai ba zan hana abin da Allah ya halasta ba. Rabi, ke kin kasa tursasa ɗanki, ni kuma sai ki zo ki sa ni na tauye wa ɗana rayuwa. Idan mata uku zai aura ba zan hana shi ya more rayuwarsa ba. A nan muka tsaya, insha Allah yanzu za mu ɗora. Matu hankalinta ya masifar tashi, tana kuka ta koma sashenta. Zama tai tana tunanin mafita, babu shakka dole ta zauna da yaron akan al'amarin don tana ji tana gani ba za ta bari a yi mata kishiya ba. Sai can dare ya dawo gidan yana ƙoƙarin buɗe ɗakinsa, ta fito daga ɗakin ya kalle ta da mamaki a tare da shi ya ce, Umma baki bacci ba? Ta ce, eh, na zauna zaman jiran shigowarka. Ya ce, to Allah ya sa lafiya. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, Khalid, babanka duk ya shaida min abin da yake faruwa. Ashe sun yanke maka hukuncin auren Sa'ida ban sani ba. Ya ce, ni ma ɗazu Gwaggo ke shaida min, sai dai na nuna mata cewa bana ra'ayin haka. Ta ce ka aure ta, na baka umarnin hakan. Wani sanyi ya ji ya sauka a zuciyarsa. Dama abin da yake so ya ji kenan daga gurinta. Ya nuna kamar baya murna da al'amarin ya ce, Umma kina ganin babu matsala, bana so ke da ita ku dinga samun matsala tunda jinin ku bai haɗu ba. Ta ce babu matsala, matuƙar za ka nuna mata cewa ni mai muhimmanci ce to za mu zauna lafiya. Ya ce Ummatu, ba zan iya haɗa ki da kowa ba saboda ke mahaifiyata ce, babu wata ƴa mace da zan aura ta wulaƙanta min ke. Sabida haka ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba zan bari ki wulaƙanta ba. Murmushin jin daɗi ta ce, to na gode yaron kirki, bari na kawo maka abinci. Ya ce to na gode umma na. Kicin ta nufa, shi kuma yana murmushin jin daɗi ya buɗe ɗakinsa ya shiga cike da nishaɗi ya cire kayan jikinsa domin ya watsa ruwa. Washe gari da safe kafin ma mahaifinsa ya tare shi da maganar, shi ya riga shi. Bayan sun gaisa yake shaida masa da cewa ya amince zai haɗa su su biyun ya aura. Ya ce hakan shi ne ya fi maka alkhairi da zaman lafiya, saboda haka sai ka fara shirye-shirye domin ba za mu ja dogon lokaci ba. Ya ce insha Allahu komai za a yi komai cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kawu barinsa ya a tsugunne a gurin ya shige ɗaki. Miƙewa ya nufi ƙofar Gwaggo domin su gaisa. Kawu ya kalle ta da faɗin, kin umarci yaron nan da ya amince da buƙatar mu ko? Shiru ta yi tana kallon sa ya ce to ki sani hakan da kika yi ba zai hana ni na ƙara aure ba domin tuntuni mun riga mun gama daidaita da matar da zan aura. Don haka sai ki shiga nutsuwarki. Matu baki a sake take kallon sa har ya gama abin da yake ya fita daga ɗakin. Jiki a masifar sanyaye ta nemi guri ta kwanta tana saƙawa da kwancewa tunda take bata taɓa tsammanin mijinta zai iya yi mata kishiya ba. Hawaye masu zafin gaske suka dinga sauka a fuskarta. Khalid yana can ɗakin Gwaggo yana neman magana. Lokacin da ya shiga ɗakin tana ban ɗaki, wayarta ya hango kan gado ya je ya ɗauka. Yana mata bincike, duk lambar da bata yi masa ba sai da ya goge, sai tsaki yake ja yana girgiza kai. Cikin wannan yanayin ta shiga ɗakin ta same shi. Hannu ta miƙe ba tare da ta yi masa magana ba, ya harari hannun, tsaki ya ja ya ci gaba da abin da yake da wayar. Da ƙarfi ta fuske wayar daga hannunsa ta faɗi gurin da ke ta yi wawar faɗuwa, a take komai ya yi pieces a gurin. Gwaggo ta ce subhanallahi, wai me yake damun ku ne sai ku yi ta faɗa sai ka ce tsofaffin karnuka, a haka za ku yi auren? Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe zai fita daga ɗakin. Da sauri na wabci wayarsa da ke aljihun gaban rigarsa, ban tsaya jiran komai ba na buga ta da bango gaba ɗaya ta watse a gurin. Ido jawur yake kallo na, kin san kuɗin wayar nan kuwa za ki buga min ita da bango? Hannu na ɗaga masa da faɗin, kaga ban buƙaci sanin kuɗin wayarka ba, kawai ka daina shiga sabgata. Me za ka ɗaukar min waya kana duba min? Rai a ɓace ya ce dole na yi bincike a wayarki saboda na san baki da gaskiya, ina so ki daina hulɗa da kowane namiji matuƙar kina buƙatar ki zauna lafiya. Ko an ɗaura min aure da kai baka isa ka hana ni mu'amala da wanda ya cancanta ba, namiji ko mace, so saboda haka wannan abin ba shi ne mafita ba. Girgiza kansa ya kalle ta da faɗin, Gwaggo kina ji na da ita ko? Ta ce Khalid kai ne mai laifi, ina ruwanka da wayarta? Ai sai ka bari a ɗaura auren, in ya so sai ka fara kafa mata doka da oda.
Na ce, "Ok, ke ma abin da zaki ce kenan, auren nan fa tilas aka yi min." Ta ce, "Ka ga ba cewa na yi ka ɓata min rai ba, ka zo kai tafiyarka inda za ka je, aure tilas aka yi maka, kuma idan ka kwantar da hankalinka zai zame maka alkhairi." Tsugunnawa ya yi ya kwashi sim card ɗin shi ya fice daga ɗakin yana wani irin huci. Tsaki na ja rai a ɓace na zauna ina gyara wayata da ke ta warwatse a wurin. Ta ce, "Sa'ida, don Allah ku sanya wa zuciyarku ruwan sanyi, ke ce babba, ki daina biye masa kuna shashanci. Na fi so idan kun yi aure ku zauna lafiya ku samu zuri'a masu albarka." Cikin rawar murya na ce, "Gwaggo, ya kike so na yi? Yaron nan fa ya raina ni, kullum nuna yake kamar shi yake gaba da ni. Sam baya mutunta ni, gashi kowace irin magana idan ya tashi faɗa min babu abin da ya dame shi." Ta ce, "Haƙuri zaki da shi, namiji ne, ko da babu alaƙar aure a tsakaninku. Dole ya dinga nuna miki iko da gadara duk da kin girme shi, to ballantana kuma yanzu da zaki zauna a ƙarƙashinsa, dole ki masa ladabi da biyayya." Girgiza kaina kawai na ina tunanin yadda zamana zai kasance da yaron, matuƙar zai dinga nuna min gadara da iko, to babu shakka za mu kasance cikin faɗa da rashin zaman lafiya. Bayan sati 3, al'amura suna ci gaba da tafiya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ginin gidan da Khalid yake yi yayi nisa, saura abin da ba a rasa ba. Har yanzu babu cikakkiyar jituwa a tsakaninsa da Sa'ida. Ba dai sa faɗa, sai dai da ƙyar suke kula junansu, wata rana ma haka za su kwana su yini ba su yi magana da juna ba, duk da cewar suna ganin junansu. Jamila kuwa damuwa mai tsanani ta shiga a lokacin da ta samu labarin abin da yake faruwa. Ta ci kukanta ta ƙoshi ta haƙura. Baito da Ummatu kuwa ai ba su haƙura ba, sai yawon malamai suke wai lallai sai al'amarin auren ya ruguje, sun kasa gane cewa komai nufin Allah ne. Khalid lokacin da ya tashi haɗa kayan aure komai iri ɗaya ya siya, sam bai bambanta tsakanin Sa'ida da Jamila ba. Abin da ya yi wa budurwa shi ya yi wa bazawara, al'amarin da ya janyo cece-kuce a can ɓangaren Ummatu. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Jamila kuwa yini tai tana kuka. Ta ɗauka ai tunda ita budurwa ce zai bambanta ta da bazawara, sai ta ga akasin haka. Ƙawayenta suka dinga zuga ta akan ta yi masa butsu, ta nuna bata yarda ba. Ai kuwa ranta ne ya ɓaci, ta gwammace bata kira wayarsa ba don masifa ya balbale ta da ita, ya ce haka yayi niyya, idan bata son kayan ta je ta bayar, shi babu wata mace da ta isa ta canja masa tsari. Kashe wayarsa ya bar ta cikin ɓacin rai. Ummatu ma ranta ya ɓaci matuƙa, amma saboda samun kwanciyar hankalinta a gidan ya sa bata nuna baƙin cikinta ba. Yanzu lallaɓa mijin nata take kada ya mata kishiya, shi yasa take masa ladabi da biyayya, duk umarninsa bata tsallakewa. Khalid a can Goron Dutse bayan Reka ya gina katafaren gida na gani na faɗa, masoyansa suka cika da murna da farin cikin nuna masa fatan alkhairi. Sati guda ana saukar Alƙur'ani a gidan kafin a kulle shi aka ci gaba da gudanar da shagalin biki. Gidan Gwaggo cika yayi da mutanen ƙauyen Ɗanbatta, duk sun zo domin nuna farin cikinsu. Ɓangaren Ummatu ma hidima take sosai ita da danginta. Sa'ida tare suke gabatar da komai da aminiyarta Hauwa, duk wani gyaran jiki ta yi abinta. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa kamar ba ta maraba da auren. Abubuwa da yawa sun tsaya mata a ranta, tana tunanin irin zaman da za ta yi da yaron. Kullum yana mata rashin mutunci da nuna cewa ita ba komai ba ce a gurin shi, amma sam Jamila bata firgita ba, sabida ta san bata isa ta nuna mata komai ba. Ana ya gobe ɗaurin aure, Yaya Aminu ya sallama da ita, ƙin fita ta yi. Gwaggo ta ce, "Ki je, babu kyau wulaƙanci, ai yanzu kuma duk wani mai naci a kanki dole ya haƙura, tunda gobe idan Allah ya nuna mana za ki zama matar wani, saboda haka ki je ki ji abin da yake tafe da shi." Hauwa ta ce, "Ni ma dai haka na gani, ai babu wata matsala." Na ce, "To shikenan, tashi ki raka ni mu je." Ta ce, "To shikenan." Yana jingine jikin motarsa kansa a ƙasa, a nutse muka ƙarasa kusa da shi, cike da damuwa ya ɗago kanshi, na sunkuyar da kaina ina jin ɗan tausayinsa a cikin raina. "Yaya Aminu, ina wuni? Ina fatan kuna lafiya, ya kasuwa?" Cikin alhini da damuwa ya amsa da faɗin, "Amarya, ya shirye-shirye?" Na ce, "Alhamdulillah." Hauwa ta gaishe sa, ya amsa yana ɗan kallon ta. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Sa'ida, a lokacin da komai na rayuwa ya min sauƙi, a lokacin ne kika yi nisa da rayuwata. Ina cikin wani hali na tsananin damuwa. Na so a ce na yi doguwar rayuwa da ke, sai gashi Allah ya raba tsakaninmu. Na samu labarin ɗaurin aurenki gobe, hankali na ya tashi matuƙa, daga baya na yi haƙuri na bar wa Allah. Wannan dalilin ya sa na ce bari na zo na yi miki fatan alkhairi, Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi a rayuwarmu. Cikin nutsuwa na ce, na gode ya Aminu, ina maka fatan alkhairi a rayuwarka, insha Allah Ubangiji zai musanya maka da mace ta gari wacce ta fi ni komai da komai na rayuwa. Girgiza kansa ya cikin wani irin yanayi ya ce, ba na tsammanin zan samu kwatankwacin mace kamar ki, ni kaina na san na yi babban rashi a rayuwata. Murmushi ne na ce, kada ka cire tsammani, insha Allahu za a dace. Murmushi yana girgiza kanshi. Hannu ya sa aljihun key ya fito da shi ya miƙa min da faɗin, ga wannan, sannan za ki ga saƙona insha Allah. Key ɗin na karɓa ina dubawa. Ya Aminu, wannan fa? Ya ce, mota ce na baki kyauta. Shiru na ina kallon sa, ya ce, ga ta can a can tsallaken. Da sauri na kalli gefen, mota ce ta gani ta faɗa. Hauwa na zuba wa ido da faɗin, ki taya ni gani Hauwa. Murmushi ta yi ta ce, kyautar manya kenan. Alhaji, mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara sutura. Da fara'a fuskarsa ya amsa da amin ya Allah. Kallonsa na cikin damuwa na ce, ya Aminu, anya ko wannan motar bata fi ƙarfi na ba kuwa? Yana dariya ya ce, ke ce kika fi ƙarfin mota a gurina, idan kuma za ki iya tuƙa jirgin sama sai na siya miki. Hauwa ta sa dariya tana kallo na. Kaina na sunkuyar, gaba ɗaya al'amarin ya ɗaure min kai. Ya ce, to ni zan tafi, Allah ya sanya alkhairi ya sa gidan zaman ki ne. Kaina na ɗago na ce, ya Aminu, na gode, na gode sosai, ni ma zan yi maka kyauta, ina fatan za ka karɓa hannu biyu. Ya ce, duk abin da ya fito daga gurinki ina buƙatar sa. Hauwa na kalla tana tsaye tana murmushi, na ce, wannan aminiya ta ce, bani da kamar ta, ina fatan idan na baka amanar ta zaka riƙe ta da kyau. Zuba mata ido yana murmushi ya ce, kai amma na gode da wannan kyautar. Na yi miki alƙawarin riƙe amanar ƙawarki. Murmushi ne na kalle ta da faɗin, Hauwa, ga amanar yayana nan. Kallo na kawai take tana mamakin hukuncin da na yanke mata. Murmushi ne na kalle shi da faɗin, ya Aminu, bani wayarka na sa maka lambar ta. Da sauri ya bani na sa masa lambar. Ya kalle ta da faɗin, to amana ta, sai na kira ko? Murmushi kawai ta yi ta sunkuyar da kanta. Yana ƙoƙarin shiga motarsa Khalid ya yi fakin ɗin tashi. Gabana ne ya faɗi, haka kawai nake jin tsoron masifar yaron. Da sauri na ce, yaya Aminu, ka gaishe da mutanen gidan, na gode sosai. Ya ce za su ji da kyau, sai na shigo ɗaurin aure. Na ce, to Allah ya kai mu. Hauwa ta matsa daga jikin motar ya ja, ganin Khalid ɗin ya fito daga motarsa ya sa ya sauke gilas yana masa magana. Khalid sama-sama ya amsa yana ɗaga masa hannu. Da sauri na ce, Hauwa, mu shiga gida saboda ina jin tsoro kada ya wulaƙanta ni a gabanta. Gabana ya tara, na tsaya ina kallon sa, sassauta fuskar sa ya suka gaisa da Hauwa. Ta shige cikin gidan, ni kam tare ni yayi da gangar jikinsa ya matse ni a bango. Murɗe hannuna yayi ya ƙwace key ɗin. Yana wani irin huci ya ce, wannan key ɗin na menene? Cikin faɗuwar gaba na ce, ya Aminu ne ya kawo min mota a matsayin gift. Wani irin kallo yake min kafin ya ce, ke kika nuna masa kina buƙatar mota? Harara na watsa masa da faɗin, wace irin magana ce wannan, haka kawai sai na ce ya siya min mota shine yayi niyya kawai. Ya ce, okay, to kada ki sa a ranki za ki shiga motar nan, zan bashi key ɗinsa, bana buƙata. Mu wallahi idan bai fita daga sabgar ki ba za ku sha mamaki na da ke da shi. Cikin galabaita na ce, to na ji, matsa min hanya na shiga gida. Ƙara matse ni yayi yana bin fuskata da kallo. Idanuwana suka ciko da ruwa, fitinar yaron nan har tsoro take bani. Me zan samu ne? Maganarsa ta dawo da ni hayyacina. Kallonsa na idanuwansa sun ƙanƙance. Ba za ka bani hanya ba ko? Anya kuwa kana so auren nan yayi albarka kuwa? Saboda me kika faɗi haka? Ajiyar zuciya na sauke na ce, me yasa kake lalube ni a duk sanda ka samu dama? Wannan ba so ba ne ba. Fuskata ya tallafo yana ƙoƙarin haɗa bakina. Na fusgiya ne da ƙarfi na buge shi zan bar gurin, ya gaggawar riƙo hannuna. Wani irin numfashi yake saukewa ya matse ni sosai a jikinsa. Hawaye na goge na ture shi da ƙarfina na shiga gidan da saurin gaske. Ranar ɗaurin aure, cikin nufin Allah Khalid ya angwance da mata biyu wanda suka kasance ‘yan uwansa na jini. Ranar ɗaurin auren Gwaggo sai da ta yi kuka saboda tsabar farin ciki. Babban burinta ya cika, ta haɗa aure tsakanin jikokinta guda biyu. Haƙiƙa ta yi farin ciki da zuwan ranar. Ɓangaren Umma Habiba ma ta yi nata taron daidai gwargwado, sannan ta yi zama na musamman da amaryar, ta yi mata nasiha mai ratsa jiki, ta kuma koya mata dabaru na zaman aure da kishiya. Daga ƙarshe ta yi mata fatan alkhairi, samun zuri'a masu albarka.
Ɓangaren Ummatu kuwa abin babu daɗi da albarka, don babu wanda yake faɗin alkhairi sai sharri. Sun zaunar da Jamila sai huɗubar banza suke mata, ita kuma mara wayo ta zauna tana sauraron su. Sannan suka ɗirka mata maganin mata suna ganin kamar hakan dabara ce. Kowacce tana ɓangaren ta. Sa'ida ta ji daɗin hakan, dama kwata-kwata ba ta buƙatar abin da zai haɗa ta da yarinyar, kowa ya zauna a mazauninsa, hakan ya fi alkhairi. Sai wajen 1 na dare ya shigo gidan a matuƙar gajiye, abokansa ne suka rako shi suna ta celebration na murnar aurensa. Kai tsaye part ɗinta ya nufa, gajiya ba za ta hana shi abin da ya niyya ba. Lokacin da ya shigo ɗakin na jima da yin bacci. Motsinsa na ji lokacin da ya fito daga toilet, zaune na miƙe ina kallon sa, ya fito da tawul rataye a wuyansa. Gaban mirror ya tsaya ya goge jikinsa, turare ya fesa, ya buɗe wardrobe, jallabiya ya sa, ya juyo yana kallo na. Ɗauke kaina na yi tare da miƙe ƙafafuna a gadon. Ki je ki ɗauro alwala mu yi nafila. Ba tare da na ce masa komai ba na nufi toilet ɗin. Fita ya daga ɗakin ya nufi gurin Jamila domin ya duba ta. Bacci ya same ta tana yi ba tare da ya tashe ta ba, ya fita daga ɗakin tare da ja mata ƙofa. Da hijabi a jikina ya same ni, ganin ya tsaya akan dadduma ya sa na miƙe na tsaya a bayansa. Raka'a biyu muka gabatar, ya ɗaga hannuwa sama, ni ma na yi irin yanda ya muka jima a haka yana addu'a. Yana shafa ya shafa a fuskata, miƙewa na yi na koma gadon na zauna. Kallo na yayi babu walwala a tare da shi ya ce, kin ci abinci ko? Yanda yake ɓata rai ni ma haka, ciki ciki na ce, eh na ci. Ba tare da ya ce wani abu ba ya kashe fitilar ɗakin. Gadon ya ƙaraso ya cire jallabiyar jikinsa. Kwanciya yana kallon bayana. Ba tare da na cire hijab ɗina ba na kwanta tare da juya masa baya. Sa'ida, sunana ya kira, na amsa da na'am. Ki bani kulawa tunda dai ke bazawara ce, na san ke ma a buƙace kike, ko ba haka ba ne? Shiru na yi masa, ya matso kusa da ni tare da ratsa hannunsa a jikina. Khalid, na kira sunansa bai amsa ba, sai ya matsa jikina sosai. Hannunsa na riƙe wanda yake ta ƙoƙarin taɓa ni. Ba ɗakina ya kamata ka fara kwana ba, ka tashi ka je gurin Jamila, ita ce budurwa, ina ganin ita ce daidai da fitinarka. A'a, Jamila ba za ta iya ba, ke ce daidai da ni, shi yasa ban tunkare ta ba, duk da ta kasance budurwa ke nake so. Cikin sarƙewar murya ya faɗi hakan. A taƙaice dai a daren Khalid bai yi bacci ba sai da ya buƙaci haƙƙinsa a wajen Sa'ida. Washe gari da safe tana kicin tana shirya musu breakfast ya shiga kicin ɗin ya same ta. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana mata wani irin kallo na ƙurilla. Juyowa na yi muka haɗa ido da shi, kallon da yake min ya sa gaba ɗaya jikina ya mutu. A hankali na ce, ka tashi lafiya? Ba tare da ya amsa ba ya shigo kicin ɗin. Jinsa a dab da ni ya sa na ɗan matsa baya, ya sake matsowa yana bi na da kallo. Lumshe idonsa ya yi ya ɗora idonsa a kan nawa. A tare muka sauke ajiyar zuciya. Sannan na ce masa, ka bari na kammala breakfast ko? Girgiza kansa ya cikin shagwaɓa ya ce, ni dai mu je ɗaki kawai. Dariya ya bani na juya haɗe da faɗin, Khalid kenan. Wuƙa na ina ƙoƙarin yanka albasa ya rungume ni ta baya. A rikice na ce, don Allah ka bari, kada ka sa na yanke hannu. Shiru ya yi min ya ci gaba da wasa da gashina. Gigicewa na jikina yana rawa na juyo na rungume shi, dama haka yake so, sai kawai ya ɗauke ni muka tafi ɗaki da ni. Sa'ida dai duk abinta sai da Khalid ya kai ta ƙarshe, don da kuka da magiya suka rabu, da ƙyar ya saurara mata ta shiga toilet, jikinta duk yayi wani irin tsami. A gurguje ta nufi kicin ɗin, ta ji ƙauri ya cika mata hanci, tuntuni ruwan tea ɗin da ta ɗora a gas ya ƙone, tukunyar ta yi jawur sai hayaƙi take. Da sauri ta kashe gas ɗin ta fita da kicin ɗin saboda hayaƙi da ƙaurin da ya cika kicin ɗin. Yana zaune a bakin gado yana waya, kansa ya ɗago ya kalle ta a lokacin da ta shiga ɗakin. Da hannu ya nuna mata cinyarsa wai ta je ta zauna. Murmushi kawai ta yi ta tsaya jikin mirror tana jiran ya gama wayar. Kashe wayar yana kallon ta, a hankali ya ce, ya aka yi ne madam? Ajiyar zuciya na sauke na ce, Khalid, ka ga fitinar ka ta kusa haddasa mana gobara a gida ko? Cike da mamaki ya ce, me ya faru? Ta ce, ka zo ka rikita ni, na ɗora ruwan tea a wuta ya ƙone, tukunyar ta yi jawur. Ɗan murmushi ya ce, jiya haƙuri kawai ne na ƙyale ki kika yi bacci, shi yasa na tashe ki yanzu. Girgiza kaina na yi na ce, to dai yanzu sai ka tashi ka shirya ka shiga gurin Jamila ka duba ta, idan ya so idan kun gaisa da juna sai mu yi breakfast ɗin.
Ɓata rai ya ce, "Kina nufin ke za ki nuna min abin da ya dace na yi?" Ganin yadda ya ɓata rai ya sa na ce, "A'a, ni wace ce? Kawai na tuna maka ne." Tsaki ya ja ya miƙe tsaye yana kallo na ya ce, "Kada ki sake min magana akan mu'amala ta da Jamila, babu ruwanki." Cike da mamaki nake kallon sa, hanyar toilet ya nufa yana ƙananun maganganu. Girgiza kaina na yi na fita daga ɗakin ina mamakin al'amarin Allah dai ya sa yaron nan ya zama adalin namiji. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbala ta rubuta.